Ina tare da shahararren matashin ɗan siyasa na jam'iyyar APC a jihar Yobe, Adamu Bura Potiskum, da za mu yi wata 'yar zantawa da shi. Shin Adamu, ya yanayin al'umma a jihar Yobe ne a yanzu a cikin wannan azumin da muke ciki na hijira 1445?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Man Nasiru, na so ne amfani da wannan damar wajen miƙa saƙon gaisuwa ga al'ummar jihar Yobe da ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Na yau al'ummar musulmai barka da shan ruwa. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki mai ruwa mai albarka a wannan ƙasa tamu. To man Nasiru, na amfani da wannan dama a wannan lokacin mai girma zababben gwamnan mu na jihar Yobe, His Excellency Honorable Alhaji Mai Mala Buni Ciro Gujiba, tare da mataimakinsa Honorable Alhaji Idi Barde Gubana Wazirin Fune, da kuma sakataren gwamnati na jihar Yobe, wato Alhaji Baba Malam Wali. Mai girma gwamna ya raba tallafin kayan abinci a wannan wata mai albarka, a kuma wannan lokaci da ake ciki na yunwa, na fatara, na matsaloli dai da dama, wanda wannan abu ne wanda ba za a manta da shi ba, don abin farin ciki ne, abin alkhairi ne, abin ayaba masa ne, abin a gode masa ne. To ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa waɗannan shugabanni namu da jin kai da tausayin talaka da suke yi, wanda ko da yaushe shine a zuciyar mai girma gwamna. Duk da mun san cewa ba a mugun sarki sai mugun bafadi, amma alhamdulillah cikin hukuncin Ubangiji a yau mai girma gwamna ya ba da tallafi na kayan masarufi wanda mutane kimanin 120,000 ne za su amfana da wannan tallafi da aka bayar na kayan masarufi, kuma a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan wata mai falala. Ko ya san muna cikin wani zamani a yanzu na yunwa, na talauci, don duk inda ka zaga a ƙasar nan, man Nasiru, ba kowane gida ba ne za ka samu suna ɗaura tukunya sau uku. Wasu za su ɗaura sau uku, wasu sau biyu, wasu sau ɗaya, wasu ma ba za ma su ɗaura ba, saboda yadda kayan abinci ya tsada a ƙasar nan. Ba kowa ya ba ne za ka samu yana ce yana ƙoshi. To kaga alhamdulillah, dole mu gode wa mai girma gwamna. A tarihin siyasa ba a taɓa irin wannan abun ba. Kimanin mutum 120,000 za su amfana da abinci, shinkafa, za su amfana da taliya da siga. To wannan abun ayaba masa ne, abun mu gode masa ne, ko muna addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara sa masa zuciyar tausayi, ya ci gaba da aikin alkhairi da yake yi kamar yadda ya saba yi, wanda kowa ya san mai girma gwamna mutum ne mai tausayi, mutum ne mai tausayin mutanensa, mutum ne wanda ya san kimar ɗan adam, mutum ne wanda baya son ya ga talaka yana cikin kunci ko yana cikin mawuyacin hali wanda bai dace ba. Especially man Nasiru, a irin wannan lokacin na watan Ramadan, wata mai albarka, wanda man Nasiru, yau idan Allah ya maka arziki, idan Allah ya baka dama, ɗan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati ne da kake da ofis, kake riƙe da babban ofis, kuma kana samun kuɗi, wallahi tallahi man Nasiru, zan iya cewa alkhairi ne yake bin mutum, mutum yana guduwa. Dan a irin wannan lokacin zaka nemi aljannarka, kuma samun sa babu abun da ya fi shi sauƙi. Abun duniya mai karewa ne. Yau man Nasiru, duk wanda Allah zai ba shi dama a irin wannan watan da yanda ake cikin kunci na talauci, ba sai gwamnati ba man Nasiru, masu hannu da shuni, masu ƙarfi, da kowaye zai fito ya taimaka ya agaza, ina ganin da za a samu sauƙin rayuwa da kuncin da ake ciki na yunwa da talauci da fatara. Alhamdulillah, mai girma gwamna sai dai mu ce Allah saka mar da alkhairi, da shi da mataimakinsa Honorable Idi Barde Gubana, da shi sakataren gwamnati, da ma mukarrabai waɗanda suke da zuciyar daga an yi alkhairi, an yi abin ayaba, an yi abin a zo a gani. To wannan alhamdulillahi, yau a jihar Yobe kowaye in ka duba za ga fuskar cikin jin daɗi, cikin annashuwa, cikin farin ciki. To alhamdulillahi, dole mu gode wa Allah da ya mana wannan ni'ima, ya ba mu shugaba mai adalci, shugaba mai tausayin talaka, shugaba wanda ya san darajar talaka, shugaba wanda koyaushe ci gaban talaka da ci gaban al'umma da ci gaban jiha shine a gabansa. So muna gode mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah ya kara masa ƙarfin gwiwar ci gaba da taimakon al'ummar jihar Yobe.
Shin yaya kayan na isa hannun waɗanda suka dace kuwa, kuma gwamnatin ce kaɗai ke tallafa ko akwai waɗanda suke ɗan sa hannu a cikin lamarin ne?
Insha Allahu za mu sa ido wajen ganin mun ga an yi adalci, an ba wa mabukata wanda ya kamata a ba su, Ba wasu tsirarrun mutane da za su zo su handame su kaɗai ba, suna da ƙarfin da za su iya yi ba su yi ba. An kawo na talaka wanda gwamnati ne ta bayar, shi ma still su yi diverting. Za mu sa ido duk wanda muka samu da babakere da handama akan wannan kaya na abinci na masarufi da aka bayar a matsayin sa na shugaba, wanda in bai siya a aljihunsa ya bayar ba, to bai kamata ya na gwamnati ya da batun ko su sayar ko su cinye ko kuma su je su ba masu ido da kwalli, talaka bai amfana ba. In muka gane wannan, insha Allah za mu fito mu gaya wa duniya, kuma za mu yi kiraye-kiraye, za mu gaya kuma mai girma gwamna, insha Allah rabbi kuma zai ɗauki mataki yadda ya kamata. So alhamdulillahi, muna gode wa Allah, muna gode wa shugabanninmu. Sa'annan ina so ne amfani da wannan dama, man Nasiru, na ƙara gode wa wasu shugabanni daga cikin shugabanninmu wanda suke aikin alkhairi, suke ƙoƙarin su ga sun kyautata wa talakawa ba dare ba rana, su ga talaka yana cikin jin daɗi. Ba zai yi bayan da za ka fitar da mutum daga talauci duka, amma za ka kyautata masa, especially a wannan wata mai albarka. Na farko akwai ciyaman na Fune Local Government, wato Alhaji Gwani Bade. Alhamdulillahi, shi ma yana ƙoƙari kuma ya yi abubuwan alkhairi a wannan watan a talakawa, ba wai local government ɗinsa ne kawai ba, the whole Yobe, duk mutanen da ya sani yake tare da su. Wannan na gani da idona, wannan Nasiru yana kyautata musu yadda ya kamata, ya yi ƙoƙari shi ma, dole ne mu yaba masa. Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan taimakon. Kuma akwai ciyaman na Gujiba Local Government, wato Alhaji Dala Mala, shi ma yana nan, alhamdulillahi, a wannan watan ya yi ƙoƙari yadda ya kamata, ya taimaki mutane, yana ƙoƙarin taimakawa mutane kuma shi ma a daidai ƙarfinsa da mukaminsa da yadda ya kamata ya daidai gwargwado. Shi ma muna yaba masa, muna gode mar, Allah saka masa da alkhairi. Da ciyaman na Tarmuwa Local Government, wato Alhaji Muhammad Dan Dubai. Wannan mutanen jamomi uku da na faɗa, muna kira da mai girma gwamna ya ci gaba da ƙara riƙe su, ya ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa, ya ci gaba da taimakon su, don suna taimakawa talakawa, suna taimakawa na ƙasa. Kuma Allah da babu ranar da za su ci amanar mai girma gwamna. Duk abin da aka ce na mai girma gwamna ne, a gurguje za ka gansu suna ƙoƙari, suna kyautatawa, ba sa gudun mutane, alhamdulillahi. Sannan man Nasiru, akwai kuma uwa uba, wato Super Youth Hassan Shatima, wanda mataimaki ne na musamman na mai girma gwamna. Hassan Shatima, man Nasiru, na jima ban ga mutum irinsa ba, mutumin da baya fushi, mutumin wanda yake da tausayi, mutumin da yake sauraron mutane, yake kyautatawa mutane. A Hassan Shatima, a wannan wata na azumi na Ramadan, man Nasiru, ta hannuna ni ma ya bani saƙonni da dama wanda aka ba wa mutane. Ta hannuna ma akwai da yawa. Wannan abin alkhairi ne, abin ayaba ne. Hassan Shatima, ina ga a matasanmu ne Yobe, ina ganin kamar babu ne, babu wanda ya kusa da shi wajen kyautatawa al'umma, wajen ƙoƙari, wajen tara abubuwa a mai girma gwamna. Kuma duk abin da ya samu, man Nasiru, a talakawa yake tafiya. Kullum ganin sama har yana zuwa ya zama aiki. Ka zama Nasiru, duk wanda zaka samu yawan ganinsa yana iya dan zama aiki, to zaka samu mutumin kirki ne, mutum ne mai kyautatawa, mutum ne mai tausayi. Shi ne wanda mutane da dama ba za ka iya faɗan adadin mutanen da yake kyautatawa ba, especially a wannan wata na Ramadan ɗin nan, wannan watan mai albarka. Man Nasiru ya ba da gudunmawa da dama na abinci na aljihunsa saboda mutane su fita daga ƙangi na yunwa a cikin wannan wata. To alhamdulillahi, muna ƙara kira ga mai girma gwamna, Hassan Shatima mutumin kirki ne. Hassan Shatima mutum ne mai amana. Ya ci gaba da, muna fatan mai girma gwamna ka ci gaba da riƙe Hassan Shatima yadda ya kamata, ka ci gaba da bashi goyon baya. Abin da kake masa ka ninka, ka ninka, ka ƙara ninkawa, don yana shiga inda ya kamata, yana yin yanda ya kamata, yana kyautatawa yanda ya kamata. So ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa shi Hassan Shatima. Dan ni dai kamar Nasiru na gaya ma, a duk matasan Yobe da muke jam'iyyar APC, babu matashi da yake taimakon mutane baya duba wannan wane wannan ba wane ba irin Hassan Shatima. Ba wai ina faɗan haka man Nasiru don wani manufa ba ne ko wani abu. Ya cancanta ne a faɗa, ya cancanta ne a yaba masa. So dole ne mu yaba mar, dole ne mu faɗa. Inda ba abin kirki yake ba, man Nasiru, za mu fito mu faɗa ba kyautawa, ba abin kirki. Ba ya dan adam ɗin da zai abin da ba daidai ba, man Nasiru, ni Adamu Bura ban fito na gaya mar ba a jihar Yobe. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode masa, mu ƙara gode mar, kuma mai girma gwamna ya ci gaba da bashi goyon baya, da ya ci gaba da riƙe shi. Shi kansa mai girma gwamna san Babu ranar da zai juya ya ga Hassan Shatima ya ci amanarsa. Babu ranar da zai juya ya ga Hassan Shatima a cikin an gan shi ta layin kaskanci ko ta layin renuko ko ta layin rena ɗan adam. So alhamdulillahi, yana ba da gudunmawa sosai, yana taimako sosai. Kuma muna kira ga kai a shi Hassan Shatima zai ji wannan magana da neman Nasiru, abin da yake ya ci gaba da yi, shi yasa Allah yake taimakon sa kullum. Don haka Allah ya saka Hassan Shatima da alkhairi, Allah Ubangiji ya taimake shi, ya taimake mu baki ɗaya. Sannan ina so in ƙara gode wa Alhaji Buba Yadi, kuma alhamdulillah yana ƙoƙari yanda ya kamata. Azumin nan shi ma ya taimaki mutane, ya kyautata wa mutane sosai, shi ma muna mara godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai mai gida na Honorable Alhaji Abdul Gulani, shi ma ya yi ƙoƙari a wannan watan, ya kyautata wa mutane, talakawa masu ƙananan ƙarfi suna da yawan gaske, shi ma muna ƙara gode mara. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya ƙara ƙara musu ƙarfin zuciyar kyautatawa da taimako.
Adamu, na kamar kawai yabo kai ta yi cikin wannan zantawar, shin ba wani ƙorafi kenan? Komai yana tafiya daidai kenan, ba wani abun da za a ce akwai gyara?
Wanda ba sa yi kullum daga su sai 'ya'yansu sai matansu sai yan uwan matansu, ya kamata su koyi halayya irin na waɗannan mutanen, su bi irin abin da mutanen nan suke yi, su gani don su ma su ci gaba da yi. Idan kuma suka ci gaba da zama daga su sai kansu, ba san da taimako ba bayan siyasar, duk abin da suka samu siyasa ne, duk inda suka je siyasa ne. In talaka bai zaɓi gwamna ba, in political appointment aka baka, in talaka bai zaɓi gwamna ba, ba za ka samu political appointment ba. Idan zaɓaɓɓe ne kai, in talaka bai zaɓe ka ba, ba za ka je inda ka je kana kumbar hanci, kana zare ido cewa kai an zaɓe ka ba za ka taimaki mutane ba. So wannan duk shine, in kai mai kyau za ga mai kyau, in kai mara kyau za ga mara kyau. So don haka muna gode wa shugabanninmu masu tausayi, masu kyautatawa, masu haƙuri, masu juriya. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara inganta tafiyar mu ta APC mai albarka. Kuma duk mutanen da muka same su da babakere, za mu fito mu gaya wa duniya, za mu gaya mai girma gwamna, kuma insha Allah zai ɗau mataki yanda ya kamata. Man nasu, na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shikenan, masha Allah, Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske. Sai mun sake samun wata dama in Allah ya yarda, sai mu yi wata zantawar. Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.